Sai manzo Allah ya bashi labarai irin yanayin sanda aka halicce shi, me ya fara gani ko? To shine sai yake faɗa ya ga taurari guda biyar, ɓangare kaza suna kaza, shekara dubu kaza, suka dawo yamma suka yi shekara dubu kaza, suka dawo gabas suka yi kaza. An lura? To shine ya ce ya gansu wannan taurarin. A ina ka gansu? Sai ya gaya manzo Allah, ya ce to tun kan ayi kamar shekara dubu kaza, ɓangare kaza, ɓangare kaza mun yi dubu kaza, ɓangare kaza mun yi dubu kaza, ɓangare kaza mun yi dubu kaza. An lura? Kafin wannan halittar taka. Kuma shi daga wannan lokacin nasa da ya faɗa, shi ma ya lissafa kusan irin wa'annan abubuwan. Sai nan mala'ika Jibril ya gane lalle annabi ya girme shi. To amma sunayen guda nawa ne? Guda biyar ne ko? Muhammad, Ali, Fatima, Hassan, Husaini. Daga halittar annabi Adam da ya ɗaga kai sama ya gansu ya ce Allah, ka yi wata halitta ce mai kama da ni irin jikina kamin ni? Ya ce me aka tambaye shi me ya gani? Ce wani abu nake ga kamar haske ne, amma kuma gani nake kamar irin halittar jikina. Ya ce ai ɗanka ne da ‘ya'yansa, inda ba dan shi ba da ban yi ka ba. Ka gani ko? Annabi Adam da ba dan shi ba da ban yi ka ba. Shi ma Iblis da ya ce ka a gaida annabi Adam, ai ba annabi Adam ya ki a gayan ba. Shi wannan hasken na annabi Muhammadu ne bai so a gayar. Kuma a jikin annabi Muhammadu ma babban abin da ya fi damunsa sai da Zahra salamullahi alaiha. Ya ce shi babban abin kaskancin ma, shi ma an zo an ce ya fi kowa. To bayan ya fi kowa ɗin ma, shi zai ba ku kunya, yarsa ma sai ya rinka miƙe mata. Tun Iblis fa yake faɗin wannan, yarsa ma sai ta zo guri ya zauna a ƙasa ya bata wajen. Shaiɗan fa, ina masu faɗa da sai da Zahra ko su ce ana zuga ta. To aikin babanka kake shaiɗan, kowaye yake cewa an cika ruwa akan sai da Zahra, to aikin babansa yake, ko Imam Ali. Tunda Allah ya kage duniya su yayi. Sai da annabi Adam ya masa wannan tambaya, ya ce masa wayannan bayina ne su biyar wanda ba dan su ba da ban yi komai, da ma ban yi duniya, ban yi wuta da aljanna ba. Ya ce masa sunana Mahmud, wa hadha Muhammad, wa ana al-Fatiru, wa hadhihi Fatima, wa ana Aliyu, wa hadha Ali. A gani? Wa ana al-Hasan, abin nan Muhsin, wa hadha Hasan, ɗayan wa ana al-Ihsanu, wa hadha Husayn.
صلوا على محمد وآل محمد.
A gani? Allahumma salli ala Muhammad Muhammad.
وآل محمد.
To dan Allah mai cewa a raba annabi da wayannan biyar din, ta yaya zai raba Allah bai raba ba? Wani ne na yana ta zage-zage har ashar yake, shi ma na gane ma kila ma ba ma guje ne, tunda an taɓa wazi da ashar, ashar ɗin ba irin tashin kunya, zan yi kaza kaza, mutum in yi kaza, in ya ƙara cewa sai na Ali kaza, ko in ya ƙara cewa sai da to ga Iblis shine ya ƙi gaida Adamu saboda Adamu akwai Muhammad a jikinsa, shi kuma Muhammad akwai Fatima, Fatima ma ya za a ya gaida wanda yake girmama mace a wajen shaidan, ya za a ya gaida wanda yake girmama mace? Wai sai da Zahra in annabi ya zo, in ta zo waje yana zaune sai ya miƙe, sai ya bata gun da yake zaune ya zauna a ƙasa. An lura? Saboda menene Allah ya ce ya rinka girmama ta? To ku duba asalin halitta, shi wancan mai magana ya je ya dubi wane ne annabi Muhammadu, me Allah ya haɗa yayi annabi Muhammadu, ya je ya bincika ya gani, sai kaga ya zo ya taimaki kansa. Domin mu ba rigima za mu yi da shi ba, kuma in ma kwangila ce aka bashi, su wanda suka bashi kwangilan nan sun shirya kashe shi ne. Ai an daɗe ana so a yi mana sharri ko? Kaga da yana ta zage shi Ibrahim Inyass, motsi duk inda zai je sai ya tsitsina shi Ibrahim Inyass. Duk dan halas. In mutum yana son ya san wane ne shi Ibrahim Inyass, ya je ya ɗauki diwani kaɗai a rubuce-rubucen da ya karanta. In dai da gaske kana ƙaunar annabi, ka ga wannan yaban da yawa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, to zaka so shi. In baka san shi Ibrahim Inyass ba, ka je ka karanta diwani kaɗai, ba sai ka karanta wani littafi nasa ba. To zaka ga abin al'ajabi a cikin baitoci da ziga da yawa annabi, da kuma yadda ya ɗauki kansa. In ya ce ana cewa da shi Allah, to shi a ciki akwai baitukan da yake kawo ba ma ƙasƙanci ba. Akwai wani baiti ma da na karanta, na san na taɓa karanta diwani na yi complete ɗinsa haka audio, ko a tijjaniyanci kuma ba a taɓa ba. Don ko shakla za da daba ya ce a iya tarihin Tijjaniya ba a taɓa samun wanda ya yi complete na diwani gaba ɗayansa daga, bari in ce daga bakar hannasi, ya ce sai almajirin malam Zakzaki. Haka ko? To a ciki akwai wani baiti da na ci karo da shi da ya yi yana wa annabi bambaɗanci, ya dukar da kai gaban manzon Allah yana zuga shi, yake cewa waza abin nan menene Wa ha ana Ibrahim ainul qawabihi. Yace ni ne Ibrahim asalin muyagun aiki. Ba ma wai na yi sabo ba, a'a, ni mugun aikin ne ma. A taimake ni a wanke ni ya Rasulullah. To wannan ne za a ce ya kira kansa Allah? Har da na zo baitin da na faɗi nasa, ni kuma da na dawo kai sai na ce waza a waha ana Ibrahim, da ya ce ainul qawabihi, ni kuma sai na ce ainul sawalihi. Daman kafiya ce ta ha'i. Ya ce ainul qawabihi, ni kuma sai na ce ainul sawalihi. Mutum ya je ya dubi wajen zai ji na canza masa baitin. Na faɗi nasan, amma ni kuma ni a waje na ga yanda yake, shi kuma a wajen sa haka yake. Ko baka lura ba? To amma wai sai dan wasu suna hauka. Yanzu ba gama cewa an ce da Imam Ali Allah ba, sai ka haɗa da Imam Ali da masu faɗa duka ce an kafirta. Ga Annabi Isa shi ma, ga jidalin Muhammad sai da aka yi mubahala akan a daina ce masa Allah, da sai a haɗa da Annabi Isa da kowa da kowa a ce shi ma hakan take. To shi Ibrahim shi ma haka zaluntar sa akai, kuma kamar muni a cikin harka ai ko na san mutum ya sani ga dan bici nan. Lokacin da jahiliya take kulle kulle a harkar nan, ba an taɓa yin wasu mutane ba wanda ana mazahara za su biyo bayan mazahara suna Zakzaki ubangidan Allah. In maulidin annabi ne a rinka cewa annabi ubangidan Allah. A bayan mazahara suke bin mu, an san su, wani nan wani sun san su. Haka in nisba sha'aban ne sai rinka Zakzaki ubangidan Allah. Yanzu wa suke bata suna? Wa suke isar da saƙon zuwa gare shi? Al'umma. To turo su akai. To cikin Tijjaniya akwai jami'an tsaro, a Izala akwai jami'an tsaro, a Kadiriya akwai jami'an tsaro, kuma suna yin aiki ne daidai da abin da Isra'ila da Amerika ta sa su, ba wai asalin Tijjaniya za su yi ba. Ko da mutum kuma yana da rawani, akwai ma'aikatan jahiliya a cikinsu, ka gani ko? Amma asalin koyarwar su ga yanda yake. To kaji wannan sai ya ɗauki abu yanzu a gangara an gangara ma yanzu ashe dai daman target ɗin kenan ya zo kan mabiya maza ma ya ce ya shirya wai. Ya ce ta ya ka shiriri ce dai. Yawwa, tunda har ka taɓa sai da Zahra da Imam Ali, ba shiryawa kai ba, shiriri ce akai. Kuma ya ce na gaya, amma dai abin da ya dai kamata shi ya gane, za su iya kashe shi don su yi mana sharri. To in yi aikin suka kashe shi, to kuma za a tanadi hujjar da zai zama ya tafi a banza. Wannan shi'ar da yake ji da gani tun kafin shi, tun kakanninsa zama auye, dan wannan abin da ya yi gaskiyar magana ni ne, to wannan ya tona kansa asiri. In ana zaton dan halas ne shi, to yanzu fa ya samu matsala. Kuma ban ce da shi shege ba ne, amma dai ya je ya bincike. Da shi da annabawa za mu gaskata. Duk wanda zai raina Imamu Ali ba dan halal ba ne. Duk wanda zai iya gaya wa Sayyida Zahra magana ko ya rage matsayinta ba dan halal ba ne ba. To saboda ga mu ba ta muka da wannan mutumin shege ba ne, amma dai wannan abun ya fitar da ramzin da mu ba za mu taɓa yarda da salihancin ingancin haihuwarsa ba, har sai ya je ya bincike ya tabbatar da cewa shi tsaf. Na tabbata kuma in ya je ya bincike da izinin Allah sai an samu matsala, tunda da ya taɓa Imam Ali da Sayyida Zahra salamu. Kuma abin da za mu yi masa, ko da jahiliya ta zagaya ta kashe shi ma, in ma wannan suka sa shi, tunda yanzu Wahabiya ne suke amfani da shi. Zaka ji ba Wahabiya gundi ya ce shi da bai sauraron waƙan masu yabo, amma wannan mutumin yana sauraron saboda me? Saboda yana zagin shi Ibrahim Inyass. To yanzu sun ba shi aiki ya taɓa Imam Ali salamullahi alaihi, ya gangaro, to sun kusa kashe shi kenan. Tunda ana so a yi mana sharri saboda a yaƙe mu, ko kuma su yi amfani da shi a matsayinsa na mai yaban annabi, ya sake a amfani da shi a kafa dokar hana yaban annabi. Nan ma duk za su iya. Wahabiya ne ba sa so ake yaban annabin. In suka sa shi ya ka tobara, aka yi hayaniya a gari, sai gwamnati ce to daga yanzu ta hana ko ina ka ƙara jin yaban annabi. Kaga yayi asara, an yi amfani da shi an hana yaban annabi ma kwata kwata gaba ɗaya. Wahabiya ne yanzu suke zuga shi. A gani? Wahabiya ne. Yawwa, wahabiya ne da ɗan gajere na kusa da gidan sarki. Su ne suke zuga shi yake wannan hauka ta. Ai zaka je na ambatan wani wai yan shi'a da fa la ilaha illallah. Ka ji fa sunan mai nauyi wai Fatimiyya. Ku duba ku gani ba. Kwanaki muka karanta anan ba masu shiga aljanna sai Fatimawa, kuma Qur'ani ne ya gaya mana, ba wani abu ba. Amma kaji mutumin nan yanda ya fito, to Allah ta'ala ya ba shi lafiya, shi dai yanzu ya zama feshin ko yawwa. Amma dai a daina feffesa masa wannan maganganun ko cewa jininka ya halasta nan in ana faɗa. To ita jahiliya dama haka take so, sai ta turo a zagayo sai a kashe shi, sai a ce ai kwanan nan wata magana da dai yana da yan faira ne, to ba su iya kuma. Amma da yake wa'annan daman mun san ba su iya haƙuri, ana tunanin yan shi'a ne sai kashe shi, shikenan kaga rigima ta ɓallo. In ma gwamnati bata zo ta yi kama kama cikin yan uwa ba, ai yana da mutane su ma su rinka bin yan uwa suna bubbuge a gurare daban-daban, ko baka lura ba? To.
Wannan makirci ne, kuma duk jinin da ya zama shine ya taimaka. Shine shi yadda aka yi amfani da shi, kai iya abu iya ilimin ka. Amma ni tunda nan yana zagin Shehu Ibrahim Inyass, na san wallahi sai ya lalace. Wallahi tunda nan yana zagi na cin mutunci, wallahi na san sai ya lalace. Shehu Ibrahim ya zuba abun wasa ba ne ba. Ba abun wasa ba ne ba. Mutum bai san shi ba ne bai je ya bincike a kansa, kaka yadda a baka labarin mutum. Haka na taɓa gaya wani dan Tijjaniya ne ma da ya zo lokacin da aka yi Aduhu Inyasi. Ka san Shehu Ibrahim ɗin yan Tijjaniya ba sai ka Shehu Ibrahim Inyasin tawaye, Abdul Inyas nan da ya zo ya ka, sai ka ji babban malami yana zagi Shehu Ibrahim, na ce ka amma kun ban kunya. Ku yanzu ba ku san makircin Yahuda ba, kuma kun kwaye ma baya. Sai da na fito ne wannan waƙar Aduhu Inyasi, duk gidajen zawiyoyi daban-daban aka rinka kira na ana mun gode wallahi da mu ma har sabis ɗin mu yayi rawa akan shehi. Na kawo musu irin wannan masasalan. Sannan fa suka dawo kan network ɗinsu suka zauna. Haka ake daga jahiliya ta zo ta kaɗa muku kuma ku ce wai kun ban malamin ku. An lura? To irin wannan abun fa akwai haɗari. Su ita jahiliya ba ruwanta yanzu nan dama ita ba ta da kowa. Ka san shege ko? Yawwa, shege shi yake zagin baban wani. Kamar shi wannan da ya taɓa mana Imam Ali da sai da Zahara, da yana da wasu wanda suka yi kama da su. To amma yana da su? To ya za mu rama? To mu bashi Allah ya rama mana. Dan mun biye masa din zai jawo wani abu na daban. Mu bashi Allah ya rama mana. In malamin mu ya taba, bai da malami. Ai yana Tijjaniya ne ko? Ya ce wa shi Ibrahim tawaye. To waye jagoransa a yanzu? Wani shehi ne shehinsa? Shi ne shehin. Ko kaga bai da shehi, kaga shi ne shehin kansa kenan ko? To bai da shugaba. Saboda haka balle mu taba. Bai na daga ba, kuma bai da wasu manya da yake ganin girman su. In kuma annabi ne, annabi namu ne. Kuma na yi imani wallahi ba zan yi kafara ba wannan abin da ya yi. In dai yana da tsarki to sai annabi ya ja masa kunne. In dai yana da tsarki, na ce wallahi sai annabi ya ja masa kunne. Sai da rara. Haba. Haba. To wannan kenan, kaga ya kamata mu shiga daidai mu. Jahiliya kar ta zo ta yi wasa da wani mutum mara wayo, ta mai da shi zakaran gwajin maganin bindiga ko tsuntsu. Zindin ta harbe shi saboda daga ko ai hargitsi. Abu nawa ta yi a ƙasar nan ba ai hargitsi ba, sai kuma kai zaka yi da amma da kai. Har wannan da aka je aka kulle shi a kurkuku aka ce ya zagi annabi. Shi ma ƙarya suka yi mafa. So suke zana yaban annabin a jihar Kano gaba ɗaya. Sai suka ce ya zagi annabi. Ai da mun mafi yawa jahilai ne suke waƙoƙin. A in mutum bai da ilimi ko sai ka zo an ma signing. To signing ɗinsu shine wahabiya ya sayar da yabanka. Yaban da yake zuga annabin da yake jin ciwo suke. Ai kaga ai yana kuɗa koɗa annabi sosai sosai ko. Amma akwai abin da yake faɗa in ya ce muna zuga Ali muna gwada kamar yafi annabi. Akwai maganar da yake faɗa shi ma su kuma a wajen wahabiya yana zuga shi sama da Allah. Ko baka lura ba? Shi ma yana zuga annabi sama da Allah. Amma yanzu tunda wa'annan ne matsalar su bari a fara kauda mu, an kauda mu. Shi kuma sai a ce to kai ma maganganun da kake ai kana rububiya. Ya je a auna baitocin da yake faɗa ya gani. Wani abin ya faɗa za su ce yana yi wa Allah ko? To shine abin da ya faru. Saboda haka haka nan Allah ya ga dama yayi annabi ɗaya a biyar. Muhammad Ali, Fatima, Hassan, Husaini. Kuma duk wanda ya taɓa wa'annan gungun in ka ware ɗaya ba suna da shiga musulunci ba? To ai wannan satar aka yi. Ita aka sata. Muhammad Ali, Fatima, Hassan, Husaini. Ai ita aka sata aka shiga musulunci guda biyar don a ɗauke muku hankali. In ka balle ɗaya a shiga musulunci a faɗin su baka da addini ko ka fita daga musulunci. To wa'annan ɗaya in ka cire ka fita. Ɗaya in ka taɓa to duk ka taɓa. In ka rusa ɗaya ka rusa duk, dukkanin su abu guda ne, haka Allah ya ga dama. Bari mu wuce. To shine.